Daga Ghana yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a can kuma cacar baki ce ta ɓarke tsakanin ɓangarorin jam'iyyar PNDS Tarayya biyu. Tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne dai magoya bayan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke cewa ya zama wajibi ƙungiyar yammacin Afirka ta ECOWAS ko sai da yawo ta ɗauki matakin soja domin dawo da shugaba Muhammad Bazoum kan kujerarsa. To sai dai tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou ya ce amfani da ƙarfin tuwo ba shi bane mafita. Daga mai ga rahoton Cimaila Isufu.
Wannan dai ita ce fitowa ta biyu da tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou ya yi, wace masu sharhi da fafutuka a shafukan sada zumunta ke cewa sun ci karo da juna. Yayin da a wata hira da yi da jaridar Jeune Afrique ranar 17 ga watan Agustan da ya gabata, tsohon shugaban ƙasar ya kawo goyon baya ga shugaba Muhammad Bazoum da kuma ECOWAS, daga ciki har da ma barazanar ɗaukar matakin da ta yi na soja. Sai dai kuma a wannan fitowa a shafin shi na Twitter cewa yayi baya goyon bayan duk wani mataki na soja da za a ɗauka kan Nijar, inda kuma ya nuna buƙatar maido ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya, lamarin da tsohon mai ba shugaban ƙasa Muhammad Bazoum shawara a fannin yaɗa labarai Abdulkadir Muhammadu da aka fi sani da Madalili Namu ke cewa.
Sai da yawo ta rigai ta bi hanyoyi na diplomasiya, ta sa takunkumai wanda sanadiyar su mutane suke nan suna fama da matsaloli. Shi ya ba da damar cewa a gaggauta ɗaukar mataki a magance wannan wuri a wuce. Kuma matakin da sai da yawo za ta ɗauka ba wai wani mataki ba ne na yaƙi tsakaninta da jamhuriyar Nijar da dai sauransu. Jamhuriyar Nijar ta sha halarta ita kan kanta wajen gudanar da waɗannan ayyuka na maido da demokaradiyya har so shida a ƙasashe daban-daban. In an yi wanga na jamhuriyar Nijar shine na bakwai. Ga halin da ake ciki yanzu, bana tunanin cewa sai da yawo za ta jawo da baya, kasancewar ta riga ta tsaye da ruwan miya, kuma demokaradiyya ce ake son a tsabtace, a daidaita, a gyara komi. Domin idan ba a ɗauki wannan mataki ba, to ga irin yadda al'amuran tsaro suke taɓarɓarewa a yankin Sahel, to abin za ya kai wani matsayin da ba a fata.
Sai da nashi ɓangare Abdulmumin Gusman, wani na hannun damar tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, cewa yake wannan matsala ce ta cikin gida, dan saɓani ne tsakanin su, wasu mutane ke neman kawo masu cikas.
Matsala ta zo, ƙaddara ce daga wajen Allah subhanahu wata'ala, kenan za mu rungume ta. To yadda ya kamata a rungume ta kenan, nan ne muka ka saɓani, nan ne saɓani ya zo. Wasu sun ce awo a yi na'am, sai da yawo ta zo ta yi amfani da ƙarfi ta maido wancan shugaban ƙasa. Mu kuma muka ce a'a, a ci gaba da tattaunawa, a warware wannan matsalan ta hanyar tattaunawa da diplomasiya. Akwai ma masu cewa gaba ɗaya ya hito ya nuna cewa shine ya haddasa wannan kude takin. Da haka wannan magana ta mutane waɗanda suke ba su san abin da an gaban iko ba, ba su san abin da an daraja ƙasa ba, su ne ke wannan magana. Akwai kuma dillalai waɗanda suke abubuwan ciwa-ciwa ta kubce musu, yanzu babu abin da ba su faɗa. Shi da kanshi shugaban ƙasa Bazoum, mun tabbatar da inda yana da hurumi ya magana, da ba zai ba da goyon baya bisa ga wannan wato al'amarin ba.
Sai dai kuma wannan fitowa da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Issoufou ya yi ta farfaɗo da muhawara kan halin da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ke ciki a inda ake garkuwa da su, inda wasu ke cewa maimakon mai da hankali ga zanga-zangar ta goyon bayan sojoji da 'yan jam'iyyar ta PNDS Tarayya suka fara kira a yi, kamata yi su mai da hankali ga neman sojojin su sako Muhammad Bazoum da iyalansa.
Wato, ni ina jin, ni ne Alhaji Sa'idu Munkaila. Ina jin kumiya ce ma a ce Mahamadou Issoufou da Sainu Omar da su Albadé Abouba sun ba da kuɗi a zo a yi mitin wai a ce an sun yi ma soza goyon baya. Ƙarya suka yi. Ƙarya suka yi. Minahici nan da an ka ce Bazoum ba ɗan ƙasa ba ne. Duk magudi cour constitutionnelle, me aka ce mata, CENI da sai yawo, duk Muhammadu Isu inda ya kamata a zo a yi consultation babu inda bai zo bai ɗumke ta sun abin nan. Shi ya ɗauki Bazoum ya kai shi gaban Macron. Sun ka zo yau shi Muhammadu Isu yana ɗaga kai ma a dibi Nijeriya ya zo ya ce wai shi dan bai ina roma da ko kana shiri da Bazoum ko baka shiri da Bazoum. Ko da kanku soji kuma ne da a ce Muhammadu Isu ya yi mitin da ya muku goyon baya, Muhammadu Isu bai da goyon baya zai muku. Tun da deja Nijeriya sun yi to sun yi amai, sun yi Allah wadai da shi. Abinda muku jira gare ku, ku kama Muhammadu Isu cutar Ibrahim Nijar a mai shari'a. In dan wannan wayo ne a zo a ce shi Muhammadu Isu yana da matsayin da zai zo nan le tabbata an ce shi Muhammadu Isu shi ya zama da shi da mi ake ce masa Abdulrahman can da su da su wane ne, duk wanda ba shaye mu ba. Mu abin da ya shaye mu, soji ne sun ka ɗauki mulki, soji ko 'yan ƙasa ne. Abin da an ka sani ga soja mai kama makasa ta hito cikin cako. Soja bai da Muhammadu Isu, bai da Bazoum, bai da ni, bai da wani. Abin da aka soji ƙasa.
Kuma tabbat tabbat wannan ku rubuta shi, duk ɗan ƙasa sun gano akwai manaƙisa ta Muhammadu Isu. Wallahi biri bai gama tsugunni ba. Dan wallahi babu wanda isa irin bila'in da mutane suka kafsa mutane shekara 12 a zo a ce wai an ga soji, wai har da ce muna wai ai yaran Muhammadu Isu sun sa an kai juyin mulki. Dan daji a garin su, banda jakai garin su, waye Muhammadu Isu? Muhammadu Isu shi adara yanzu ko adara sun gaji da shi. Adara banda ci amana su miye musu, ya cuce su, ya ɗauke su, ya sa su cikin masifa. Yanzu ne Muhammadu Isu zai za a ce wai shi bai shiri da Bazum, aku mutu tare da Bazum. An kwa guda za a rata maka hannunka da hannun Bazum, wallahi Nijar sai ku yi domin Nijar hakin su. Kun ga wanda ya isa nan cikin ƙasar Nijar ce ba za a yi doma Nijar hakin ta, kowa ya mutu nan. Kowa ya mutu nan, billahi la ila babu wanda ya isa ga irin bila'in da kayan banzan ga sun koya mutane shekara 12 a zo a ce wai an gane su. Ai duk gasu nan, su wani Indatu, su wani Karijo, duk wani yan gidan Muhammadu suna nan suna yawo. Akwai ta tana kwance, sai an zo an yi dalla dalla da ita. Mu ga su sojin nan a ce mutanen garayin sun kai wasu kama su ba. Ai mun sa ido. Waye Muhammadu Isu shi zai zo ya juya Nijar, ya sa a kada Bazum, kuma ya sa zai mai soji goyon ba da a zo a masa abin da ya kaso ko menene? Da Allah mutane da kwantar da hankalinku, muna nan muna kallon su. To wa sun ka ya wayo, wa sun ka ya ilimi, wa sun ka ya asuli, shine nika Zakari kayan banza ne ai. Shi Muhammadu Isu ya san dan me laɓe ga Zakari. Mu an kaye mu Zakari, mu kannan mu ne kwannan an kaye mu. Ya sa ababen kumya da yawa da ya ta yi. Mu ana magana Zakari ma ko kallo bai ishe mu ba. Shi ya san tsakanin shi Zakari da Muhammadu Isu sun san sun kama mu juna. Saboda haka duk mai cin kuɗin Muhammadu a yi mutum, sai ci kuɗin Muhammadu a yi mutum. Amma wallahi muna gaya muku sai na ba mu raida ba a ce wai Muhammadu Isu da su Saini Umar babu irin kashedin da ba mu yi Saini Umar ba. Gashi goyon bayan wannan mulkin banza shekara 10 da Muhammadu Isu ya gallaza mutane. Gashi gaban su an kai su Saini Umar sun ka zo wai an ka raba kuɗi an ka ba sun ce sun kama Bazum. Ai ba su aza haka na faruwa ba. Saboda haka ba abin za su gaya mutane banda su tsaya layin da sun kai kotu ta kama su zo su yi domin Nijeriya hakkin su. Wallahi ba shi wa mu zo mu zuba mutane su samu mutane wahala shekara 12, kuma a zo a ce wai an ga wai ga Muhammadu Isu can dan bai shiri da Bazum. Allah ya sa su da Bazum suna yankan juna da takuba, ina ruwanmu da su? Sun san yau tana yi da za a zo su yi magana da mutane har su zo su ce wai a zo a kama mu wai soji. Ka ai soji, ai population ta riga ta kama mu soji. Muhammadu su babu wani mitin din da za ka yi ka zo ka ce ka mitin din kama mu soji. Tawa sun hito duk duniya, duk Nijar babu inda ba su hito ba, sun ce sun kama mu soji. Yau ne za ka hito kama ba za ka yi hito da za ka yi ita ka ba Nijar yancin kanta. Ko dan ka zo kuma ka yi makoran ƙarya ka ce masa a ai na zo na shirya soji, ƙarya haka wallahi Muhammadu Isu baka isa ba. Kuma in ce ni zai ɗare min gindi kai wannan billahi lazim muna gamuwa da shi. Ka dace maka wallahi. Ba shi wa ɗiyan mutane su zo da goyon su ga ini, su ne rana su ne maraice, sai bayan wai ka ga duk Nijar ta hito ka zo ka ce wai baka shiri da kai da Bazu. Ina ruwanmu da kai da Bazu? Lokacin kun zo kun kulla minacin da su Macron da su Bazu muna ina? Kai ka sani ba ka hita cikin Muhammadu Isu. Wallahi sai ka mi Nijeriya ran da kwant da irin can amana da kai musu. Sai dai in ba Nijeriya muke ba, kuma sai dai in ba Nijar guda fice da mun ka sani. Magana banza, magana yoyi.